Idan ana maganan hawan jini, ana maganan jini ne da ke gudana a cikin jijiyoyin jikin ɗan adam wanda yake tasowa daga zuciya take buga su take kai shi sauran sassan jiki. Jijiyoyin nan suna nan kamar pipe ne a cikin jikin ɗan adam. To ƙarfin ka ɗauki pipe ɗin ruwa, yadda ƙarfin ruwa yake bi a cikin pipe shine ƙarfin jini da yake gudana a jikin ɗan adam. To idan wannan ƙarfin ya ƙaru shine za a ce mutum yana da hawan jini. Sunana Dr. Fatima Maikanti Baru, ni likita ce a garin Abuja. Abubuwan da suke janyo hawan jini za mu iya kasafta su kashi biyu, da wanda za mu iya canza su da kuma abubuwan da ba za a iya canza su ba. Abubuwan da ba za a iya canza su ba shine shekaru sama da 65, sai kuma jinsin namiji, sai kuma gado. In iyayen mutum ko kakanninsa ko yayunsa ko ƙannenshi suna da hawan jini, to shi ma yana da yiwuwar ya ɗauku da wannan cuta na hawan jini. Sai kuma idan mutum yana da wata cuta kamar ciwon siga, ciwon ƙoda ko kuma jeji, shi ma yana iya sa mutum ya samu hawan jini, wala Allah ya kai shekaru 65 ko bai kai ba. Mutanen da suka fi kamuwa da hawan jini baƙaƙe irinmu mutanen Afirka, muna da high chance na ɗauka na samun hawan jini ɗin. Sai kuma maza kamar yadda na faɗa, sai maza, sai masu shan sigari, masu shan barasa, masu rashin motsa jiki, wanda suka cika ƙiba, wanda ƙiban nauyin jikinsu ya fi tsayinsu, ya ma tsayin jikinsu yawa, su ne muke kira obese a turanci. Sai kuma abincinmu masu yawaita shan gishiri, sai kuma in kana da wani cuta yadda na faɗa a baya, ciwon suga da ƙoda da sauransu. Sai kuma wanda za a iya canja su shine abincinmu, yawaitan gishiri a cikin abinci, cin abinci mai maiƙo da yawa wanda ya cika mai su soye-soye, rashin cin 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki, sai rashin motsa jiki, shan barasa da kuma taba sigari, duk suna sa hawan jini. Ƙididdiga ya nuna mana mutane 95 a cikin 100 yawanci ba su san suna da wannan cuta na hawan jini ba. Yawanci gwaji shine babban hanyar da yake nuna mutum yana ɗauke da wannan cuta ko ba shi da shi. Mutum dai daga shekara 40 muka fi ba da shawara, da ka kai wannan shekarun ka yawaita duba jininka. Kuma ma yanzu zamani ya kawo mu da yanzu akwai abun auna wannan jini ɗin, yana nan mutum zai iya saya a cikin gidansa ya gwada, in ya ga ya wuce 140 bisa 90 na ma'aunin, ko kuma idan ya gwada ya ga bai gane kan gwajin nashi ba, muna shawarta mutum ya tuntuɓi likita ko malaman asibiti. To shi hawan jini baya warkewa gaba ɗaya, musamman idan wanda kamar yadda na yi bayani a baya in ya faru da shekaru ne ko kuma jinsinka ko kuma gadon shi, shi ba a warkewa gaba ɗaya. Wanda idan wata cuta ne ya saka maka shi, in ɗaya cutar an yi manejin shi yadda ya kamata, yana iya sauƙar da hawan jinin naka ya dawo daidai in shi ɗaya cutan ya sauka. Sabili da haka idan likita ya ɗora ka akan magani, yana da kyau mutum ya bi kan magungunansa ya sha, saboda kar ya illatar mai da wani sassan jikin shi. Shi kanshi hawan jini yakan haifar da manyan illoli a jiki. Mu fara daga sama, ƙwaƙwalwar ɗan adam. Idan wannan jini ya haura, yakan iya sa jijiyan da ke cikin ƙwaƙwalwar mutum ya fashe, jini ya yi ta tartsatsa a cikin ƙwaƙwalwar mutum, sai ya sa shanyewan ɓarin jiki. Sai mu sauko ido, shi ma yana da jijiyoyi, za su iya fashewa ko ya sa makanta ko kuma gani ya disashe. Sai kuma zuciyan ita kanta, shi ma yakan iya sa zuciyan ya kumbura ko kuma ya buga lokaci ɗaya. Sai kuma ƙoda, shi ma yakan sa ƙodan ta daina aiki ko kuma ta suɗe.